Tsaraba daga rayuwar Sheikh Abbas Muhammad Rida Al-Qummi, wanda ya kasance ya rubuta wannan gagarumin littafin, wato Mafatihul Jinan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu kallo na, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Mubarakatu Sulaiman Abdullahi. Na fito a wannan tasha taku mai albarka domin na kawo muku takaitaccen tarihin wani bawan Allah wanda ya kasance ya yi wa addinin Allah hidima. An haifi Sheikh Abbas Al-Qummi kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa Al-Fawaid Radawiyya a cikin shekara ta 1294 Hijiriya a cikin garin Madinatul Qummil Muqaddisa. Kuma ya yi rayuwarsa yana yaro da kuma matashi gwarzo a cikinta. Ya nemi ilimi na fiƙihu da asali a cikin Madinatul Qummil Muqaddisa. A cikin shekara ta 1316, Sheikh Abbas Rida Al-Qummi radiyallahu ta'ala anhu ya tafi zuwa Najfatul Ashraf domin ya kammala karatunsa, inda ya tafi neman wasu ilimummuka na hadisi, inda ya haɗu da manya-manyan malamai. Ya bibiyi wani babban malami wanda ake kiran shi da Sheikh Hussaini Nuriya, ma'abocin littafin Mustariqal Wisalati, inda ya haɗu da shi ya kwashi wani abu daga cikin ilimi na hadisai. Sheikh Abbas Rida Al-Qummi ya kasance, za mu kawo taƙaitaccen tarihin shi akan zuhurin shi. Ya kasance mafi rayuwarsa ita ce rayuwar mutane talakawa. Ya kasance rigar da yake sanyawa falmara ce, mai tsarki mai tsafta, bai taɓa canza ta ba tsawon shekaru, ba tare da kula ba da ƙawace-ƙawacen dukiya da sauransu. Ya kasance bai taɓa amfanuwa da rabon Imam, amincin Allah ya tabbata a gare sa ba. Ya kasance yana cewa, ni na kasance mai tsantsani a cikin cina da kuma shana, kada ya kasance abin da zan ci na daga shubha ne. Wata rana wasu mataye su biyu sun zo daga 'yan Shi'ar Hindu, sai suka ba Sheikh rubiya 75, kuɗi ne daga Hindiya, sai bai karɓa ba. Sai yake cewa, na kasance abin da nake karɓa a kowanne wata rubiya 50. Wasu daga cikin almajiransa suka ce mashi, ya Sheikh, ka karɓi waɗannan kuɗin mana. Sai ya ce masu, a'a, me zan ce ma Allah a ranar alƙiyama dangane da waɗannan kuɗin da nake juyawa a yanzu? Ta ya zan nauyaya ma'aunina da kaina? Saboda haka ba zan karɓa ba. Daga cikin ikilasinsa, ya kasance wata rana yana ce ma ɗansa, a lokacin da na rubuta littafin Munazilatul Akhira, ma'ana masaukin lahira, sai na tafi da shi zuwa Madinatul Qum. A lokacin wannan littafin ya isa zuwa ga Sheikh Abdulrazak, sai Sheikh Abdulrazak ya riƙa karanta shi a haramin Sayyida Ma'suma, amincin Allah ya tabbata a gare ta, kafin sallar azahar. Ya kasance babana Muhammad Badi yana ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdulrazak. Wata rana sai ya zo yana ce mani, ya kai Sheikh Abbas, kai canka da ba kasance kamar Sheikh Abdulrazak ba, kana hawa mimbari kana karanta mana wannan littafin. Sai yake cewa, ya babana, ka yi mini addu'a akan wannan, Allah ya datar da ni, domin na kame ni in faɗa masa wannan littafin daga gare ni yake. Sheikh ya kasance mai tsantsani, mai ikilasi, mutumin kirki, salihi, malamin hadisi, musamman hadisi ga iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na daga hadisansu da addu'o'insu da kuma sauransu. Ya kasance ya rubuta gomomin littattafai. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin littattafan da ya rubuta domin amfanuwa ga masu sauraron mu. Akwai littafin da ya rubuta Safinatul Bihar, akwai Mafatihul Jinan, akwai Nafsul Ma'mur, akwai Fawaid Radawiyya, akwai Muntahal Amani, akwai Kamsuna Darsin fil Akhlaq, ɗabi'u 50 a cikin ɗabi'a. Wanda a cikinsa ne muka kawo muku wannan takaitaccen tarihin na wannan bawan Allah, wato Sheikh Abbas Muhammad Rida Al-Qummi. To masu kallo na, a nan zan dakata da wannan takaitaccen tarihin, da fatan Allah ya amfanar da mu abin da muka ji. Ya kasance ga 'yan Shi'a ma'abuta iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Da masu soyayya ga iyalan gidan Annabi su kasance sun san wannan tarihin na wannan bawan Allah, domin ya yi hidima sosai a cikin addinin Allah Ta'ala. Kuma da littafinsa ne muke taƙama a wannan duniya ta Shi'a, wato Mafatihul Jinan. Da fatan Allah Ta'ala ya amfanar da mu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
UG Channel TV, tashar al'umma. Al'umma.